Allah ya muku albarka mata. Sai ka ce wai me?
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Wa ana bari'u mimma tujrimun, ni na barranta da irin abin da kuke yi, ni na barranta, ni na barranta, ba ni ba waɗannan dodanni, ba ni ba bautan waɗannan gumaka, kuma ba ni har abada. Ku dai ku zo ku karɓa la ilaha illallah Nuhu rasulullah, amma inda ba za ku karɓa ba, to ni ku je ku ci gaba, amma ni ba ni ba ku. Me?
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Aya.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wa uhiya ila Nuhin, sai muka yi wahayi ga annabi Nuhu. In ba ku labari akan wannan Banu Rasik ɗin nan. To Banu Rasik ɗin nan mutanen annabi Nuhu ne, kun ga wahalan da yake sha a kansu. Bari in kawo wani kissa. Wannan hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru ne zamanin Sayyidina Umar. Zamanin waye?
Sayyidina Umar.
Wannan Banu Rasik ɗin nan suna yawo a duniya, su je nan su yi yawo, su je nan su yi yawo, har suka zo ƙasan Siriya. Siriya nan, Siriya nan da kuke jin labarin ta Siriya. Ku saurara ku ji, in ci gaba da labari ko an canja? A yi ƙuri'a. Idan kuna so in ci gaba da labarin, a ɗaga hannu, in kuma za a canja, a canja wani salo. A ga waɗansu ba su ɗaga ba, ba sa so. Oh, to yes, to bari in ci gaba da labarin. Su Banu Rasik shine ƙabilun da aka aiki annabi Nuhu. Kuna ji na? Annabi Isa ɗana na Maryamu bani Isra'ila, annabi Musa bani Isra'ila, annabi Ismail Jurhamawa, annabi Muhammad zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, har da aljannu da mutane.
sallallahu alaihi
To sai rannan su wannan Banu Rasik sun zo, suna nan suna yawo har sun zo nan ƙasan Siriya. Suna nan a wuraren Siriya suka yi base. To malamai suka ce mutane ne masu yawan camfi, amma na dafa ba na yanzu ba, na daɗin kenan. Yanzu wannan ai duk an shafe su, wannan duka waɗansu sabbi ne yanzu wanda suka tsiro, wannan duka wannan ba labarin su, duk wanda muke labarin shi ba ko ɗaya. Annabi Nuhun ma baya nan, sahaban ma ba sa nan, Banu Rasik ɗin ma ba wanda suke nan, sai dai a ce ƙabilan Banu Rasik kawai, ko ba ba? Saboda haka sai annabi Nuhu cikin mutanen sannan wanda suka yi, saboda annabi Nuhu yana yawo, yana wa'azi, yana kiran mutane domin su bi dokokin Allah. To wannan mutanen Siriyan nan, abin da nake so na gaya muku, akwai wato su mutane ne waɗanda na wancan lokacin kenan, su mutane ne wanda suke da yawan ƙorafi. Amma a Siriyan ɗin wato ana kiran shi Hims, wani gari ne wanda ake kiran shi Hims. Menene Hims? Amma Turawa yanzu za ku ji suna kiran shi Homs. Turawa suna kiran shi Homs, amma da Larabci Hims. To yana cikin Siriya. Siriya mu wannan Siriyan yana cikin Siriya. To su mutanen wannan Hims ɗin mutane ne masu yawan ƙorafi. Duk wanda aka tura musu sun dinga ƙorafi a kan shi. To da Saidina Abubakar ya karɓi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yayi ya rasu, to bayan Saidina Abubakar ya hau khalifa, sai ya tura gwamna. Da ya tura gwamna, gwamnan da ya tura, gwamnan Allah bai bashi tsawon rai ba. Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya karɓi khalifa, ya hau khalifa. To da ya hau khalifa, sai shi Sayyidina Umar sai ya kira wani cikin sahabbai wanda ake kiran shi, sahabin da ake kiran shi Sa'idu Ibnu Amir. Sa'idu binu menene? Sa'idu Ibnu Amir. Saboda zan yi tambaya kuma zan sa gasa. Sa'idu Ibnu Amir, sai Sayyidina Umar ya ce masa, to zan baka Ina so zan baka appointment na gwamna, saboda ku kuka je kuka buɗe Sham, ku kuka yi shige da fice, ka san wuraren, ka san lungu wurin, kuma na yadda da gaskiyanka. Shi Sayyidina Umar ba zai taba baka gwamna ba sai ya zo, sai ka zo ka faɗa. Shi ya fara yin cewa kafin ya baka gwamna sai ka zo ka faɗa dukiyanka nawa kake da shi a duniya, me ka mallaka, nawa ka aje, nawa shanunka, nawa raƙumanka, nawa tumakinka, nawa awakinka, gida nawa kake da shi, nawa kuɗin kasuwancinka, sai ka faɗa kafin ya baka gwamna.